نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Littafinmu na Alfitnatu Bayna Sahaba, za mu tashi halaka ta 11 insha Allah. Hadisin Jabir. Shafi na 35. Ya ce wa an Jabirin radiyallahu anhu, an karɓi daga Jabir, Allah ya daɗe shi, kala ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi yana cewa ihtazza arshur Rahman, al'arshin mai rahama ta yi ihtizaz, shine kamar nuna murna, limauti Sa'ad ibn Mu'adh, saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'adh shugaban al-Aus. Sa'ad ibn Ubada shine shugaban al-Khazraj, wannan shugaban al-Aus. Wato wasu kuma suke bayanan cewa mala'iku da suke riƙe da al'arshin su ne suka nuna murna da zuwan wato ruhi na shi Sa'ad ibn Mu'adh. Ala ayi halin dai, idan an ce al'arshi ya yi murna, ba kamar yadda za a fassara shi ihtazza cewa ya yi girgidi ba ne. Kun gane? Yawwa. A nuna dai ya yi murna, tunda an ce mala'ika Jibril a lokacin sai da ya yi tambaya, yake cewa waye ne wannan mamaci wanda aka buɗe masa ƙofofin sama gaba ɗaya, mala'iku suke murna da tahowar wannan ruhi. Waye? Aka ce Sa'ad bin Mu'adh ne. Mun gane? Ala ayi halin dai, wannan na nuna Sa'ad ibn Mu'adh yana da kima ta musamman da wata daraja ta musamman. Kuna fahimta? Wa an ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce iqtadu bil ladaini min ba'di, ku yi koyi da biyun nan waɗanda suke za su zo bayana, min ashabi, daga cikin sahabbaina, Abi Bakrin shine Abubakar, wa Umar da Umar. Kun ga shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna khalifanci ga Sayyidina Abubakar, ya nuna khalifanci ga Sayyidina Umar. Wahtadu bi hadi Ammar, ku shiryu da shiryarwar Ammar, ana ya ba ku shawarwari ku karɓa. Wa tamassaku bi ahdi ibn Mas'ud, ku yi koyi da wato irin tsarin alkawari na Abdullahi ibn Mas'ud. Annabi sassan ya lissafa waɗannan su ma, wannan yana nuna kimarsu da darajarsu. Sai malam mai littafi ya ce ai li husni siratihima, su sai na Abubakar sai na Umar, ya ce li husni siratihima, saboda kyawun halayyarsu, wa sidqi sariratihima, da kuma gaskiyar zukatansu. Sai ce wa fihi isharatun li amri khilafa, a ciki akwai nuni da yake a cikin magana, akwai nuni da Annabi sallallahu yake yi ga al'amarin halifanci. Ya ce wastarshadu bi irshadi Ammar, ku shiryu da irin shiryarwar Ammar, na ku karɓi shawarwarinsa. Wa tamassaku bima yusikum bihi Ibn Mas'ud, kuma ku yi riko da abin da Abdullahi dan Mas'ud zai muku wasici da shi. Wa ma kana hadha illa li ilmihi sallallahu alaihi wasallam bi fitnatihim, hakan bai kasance ba face saboda Annabi sallallahu ya san waɗannan mutane suna da kaifin basira, wa rushdi amrihim, ya san mutane da suke akan hanya, shiryayyun mutane akan hanyar ƙwarai, wa salahi wa qulihim, da cewa kuma kwakwalan su kalau kalau suke, wa naqa'i qulubihim, da tsabta ko tsarki na zukatansu. Shi yasa ya faɗi haka akan su. Wa anil Irbad, an karɓi daga al-Irbad ibn Sariya dan Sariya radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman, wata rana manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi mana wa'azi.
Wa'azi shine abin da za a faɗa zukata su yi sanyi, ko da abin nan na tsoratarwa ne ko na kwaɗaitarwa, shine ake cewa wa'azi. Ba'da salatul ghadati, bayan sallar asuba, ya yi mana wa'azi mau'izatan, wani irin wa'azi, wannan maf'ul ne mutlaq, balighatan, wa'azi wanda yake mai shiga, zarifat min hal uyun, idanuwa suka zubar da hawaye saboda wannan wa'azi, wa wajilat min hal qulub, zukata suka tsorata. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, inna hadhihi mau'izatu muwaddi'in, lalle wannan wa'azi ne na mai bankwana, ma'ana mai bankwana da duniya. Fa ma za ta hadu ilaina ya Rasulallah, me kake mana wasici da shi ya manzan Allah? Qal, ya ce, usikum bi taqwallah, ina muku wasici da taqwa ga Allah, ku aikata abin da Allah ya ce, ku bar abin da Allah ya hana, shine attaqwa. Amma muna tattara da Hausa mu ce tsoron Allah. Wanda yake tsoron Allah shine zai bi abin da Allah ya ce a bi, shine zai bar abin da Allah ya ce a bari. Wasam'i, da ji ga shugabanni, wa ta'a, da kuma biyayya, a jiji na karɓa, a kuma yi musu biyayya, kar a fanɗare musu. Sai cewa in abdun habashiyun, in ta sharaɗi tana shiga cikin jumla fi'iliya ne, kun gane? Amma idan aka ga ismi sai a kaddara cewa akwai fi'ili wanda yake mahzufi. Sai cewa in abdun habashiyun, ai akwai wani hadisin wanda yake mai kama da wannan da ya fassara cewa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ma'ana ku ji kuma ku bi, wa in abdun habashiyun, ma'ana ko da wani bawa ne ba habashi ya zama shugaba a gare ku, kar ku fanɗare masa, kar ku ƙi masa biyayya. Musulunci kullum haɗin kai yake nema, ba rabuwar kai ba. Shi yasa yawantuwan masallatai ba ci gaba ba ne a addinin shi, ci baya ne, saboda rarraba mutane yake, maimakon su dinga haɗewa a guri ɗaya sai kuma ya zama suna rarrabuwa. Fa innahu man ya'ish minkum, yadda al'amarin yake, wanda ya rayu daga cikin kuma ana yayi tsawon rai, yara ikhtilafan kathira. Kuna fahimta? Man ya'ish, ay man, wannan man din suna ne na sharadi, ya'ish fi'lu shart ne, kun gane? Wani abu ne ya inganta ya zama jawabin shart? Yara ko? Amma wannan yana nuna cewa akwai wani abu da aka shafe a wajen, dan da ba za a ce yara ba, jawabin shart ba zai zama kuma gashi motal akhir ya ci gaba da zama da harafin illarsa ba, a sai dai a ce yara. Kamar yadda muka san jazmu na fi'ilin da yake motal akhir ne shine shafe harafin illa. Ko alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil, ai tara ya ce alam sai ce tara, ya ce tara ba ko? To a nan haka shi ma man ya ish minkum fasa yara, ko akwai sinun wadda za ta hana ta taswifi, wadda za ta hana kai tsaye a cewa wannan jawabin sharti sai an hada ma da fa'ul, ta zama rabita lil jawab. Kun gane? Da haka akwai fa'un da sinun da aka hazzafe a nan, yasa ya ce yara man ya ish minkum yara ikhtilafan kathira, wanda ya rayu a cikin ku ya tsayawar rai zai ga saɓani mai yawa, zai ga saɓani a ɓangaren aqida, zai ga saɓani a ɓangaren shugabanci, zai ga abubuwa dai daban-daban zai dinga gani sabanin yadda ya gani a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam da waɗannan halifofi da aka gaya masa. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ana iyyakum uhadhdhiru iyyakum, kun gane? Tajannabu muhdathatil umur. Wannan muhdathat shi ma da fi'ilinsa daban mahzufi. Iyya dama maf'ul ne, iyyaka na'budu. Kun gane? Ma'ana ina muku kashedi, ina kwaɓanku, kuma ku nisanci muhdathatul umur, al'amura waɗanda suke Fararru da ake ƙagarsu, amma a ɓangaren addini, ba a ɓangaren wasu abubuwa da suka shafi harkar rayuwa ba, su ne ake cewa a nisance su. Fa innaha dalala, domin waɗannan abubuwan da aka ƙaga sababbi aka sasa addini, dalala, ɓata ne. Faman adraka zalika minkum, wanda ya riski hakan daga cikin ku, fa alaihi bi sunnati, to ina horansa da ya lazimci sunnata, ita ce hanya ta da ya san ina kai, wa sunnatil khulafa'i ar-rashidin, da sunnar halifofi waɗanda suke shiryayyu, al-mahdiyyin, masu shiryarwa. Addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe waɗannan sunna da turame haƙoranku yadda ba za ta tsubuce. Ma'ana kinaya ce yadda take nuna cewa ku riƙe sunnar da kyau, kar ku yadda ku sake ta. To wasu ba maganar riƙon sunnan ma suke ba, waɗannan mutane suke zagi, yadda suka yi haka ai addinin sun gama rusa shi, babu wani abu da ya fito da taho ba ce ta hannunsu. Don aka rushe su shikenan addinin kuma an rushe shi, babu shi, sai abu abin da ake so. Ba abin da ya kawo shi an ci illa daula farisiyya kawai, daula wannan daular ta Farisa wanda musulunci irusa ta ya ci ƙarfinta, wanda a wancan lokacin dauloli biyu ne ƙarfafan dauloli, su ne Rumawa, daula ta Rum da daula ta Farisa. Musulunci ya rusa wannan daular, ya ci su da yaƙi. Wannan abin da yake ta tafarfasa a zukatansu har kawo yau shine dalilin ƙirƙirar Shi'a, ya za a yi wannan daular a dawo da ita. Yasa za ku ga a zamanance ma suna ta kokori za a yi su mallaki nukiliya, saboda sun gano cewa sai da wannan ake gwagwarmaya da kai a duniya, a faɗa ka faɗa. Kun gane? Shi an ci kawai wannan ce manufarsu, wannan daular ta dawo, ba wai addinin ne manufarsu ba, daular ta dawo. Shi yasa za ka samu ba akan addinin suke tafa ba, hatta a cikin irin littattafansu ma sukan yi maganganu. Kaga wasu a ciki akwai wata tambaya ma da wani yake yi akan wani abu da aka ce masa a'a, ya ce ai ya ga akwai wasu daga cikin malamansu da suke da irin wannan ra'ayi kaza kaza. Sai wani yake ce masa ai ba wai abin babu shi ba ne, amma idan aka yarda da shi sai ya zama an bi ra'ayin ai irin kuma abokan gaba mai Ahlus sunna kenan. In an yarda da abin an bi ra'ayin Ahlus sunna kenan, su ne abokan gaba su. Saboda haka suna sane da abin gaske ne suka kore shi, suka ce ba za su yi shi ba. Kun gane? Saboda haka babu komai a ciki sai shakiyanci. Shi hatta shi kansa mutu'a, idan ka duba wani littafi da ake ce masa Lillahi Thumma Littarikh, wanda wani da yake yin shi a da ya daina shi an ya rubuta. Sun yi wani littafi Lillahi Walil Haƙiƙa da ya zama raddi a kansa. Amma ban karanta shi duka ba, na fara karanta shi na ga raddin nasu ba na gaskiya ba ne, na ajiye shi. Cikin wannan littafin sai yake magana hatta akan abin da ya shafi mutu'a, da wata mata ta bar shi'a saboda mutu'a. Wato ita wani mutum yana mutu'a da yayi mutu'a da ita, sakamakon haka ta haifi a mace, ‘yar kuma ta girma, ta girma, ta taso, ta girma. Sannan kuma shi dai wannan mutumin shi ma ya zo zai mutu'a da ‘yar, bayan shi ne ta hanyarsa aka samu ‘yar, ya zo zai mutu'a da ita. Shi ne ita uwarta take cewa wannan abun ba zai zama addini ba, ce Allah ba zai tsara wannan abun a matsayin addini ba, ce wannan ya dace da addini. Saboda haka kawai ba gaskiya a ciki, ta daina shi a saboda wannan. Sannan wani kuma ya taɓa tambaya, shi ma yake tambayar wani malamin su na shi a yake ce masa, duk mai wannan littafin ya kawo, ya ce me yasa mutu'a sai ga kawai galibi 'ya'yan talakawa ne ake mutu'a da su, shi ya ga kamar ɓangaren shugabanni ba a yi. Sai ya ba shi amsa ya ce masa ai su shugabanni ai ashraf ne, suna da ɗaukaka, su ba za a yi mutu'a da 'ya'yansu ba. Amma ga shi can kaga ana yi da 'ya'yan talakawa, shi kaga ba gaskiya ba ne, ba addini ba ne. Ba hatta komai ne akwai lokacin da ya je Iraki ai mutu'a da wata yarinya da wata wuce shekara 7 ba a Iraki. Ya je akwai wanda wani mai ji da shi a Shi ya sauke shi a lokacin da ya je ya gaggaya wa makota ma ga bako yayi kaza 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 kaza. Khomeini aka je aka zo aka ana ta gaggaishe shi, ana masa da zuwa. Duk da aka gama, an gama duk wasu abubuwa da suka shafi cin abincin dare, an gama komai, mai gidan ya tattaro 'ya'yansa su zo su gaida babban bako. Suka zo suka gaggaishe shi, suka masa da zuwa. Ya kalle su sai ga wannan yarinya a ciki wadda bata wuce shekara 7 ba. Ya ce wannan yarka ce? Ya ce eh. Ya ce zai mutu a da ita yau. Ya ce to ya kawo mana ita. Yadda mai littafin ya bayani, ya ce wallahi mutanen gidan gaba ɗaya suna jin ihu da yarinyar take, amma ba maganar tausayi ko wani abu. Shi kuma mai gidan yana murna, Khomeini ya yi mutu'a da yarsa. Allah ya shiryar. To ba komai a cikin abin da ya shafi shi a sai wannan daula Farisiya ita suke jin haushin arusa ta. Ai bi tariqati, ma'ana alaikum bi sunnati, ai bi tariqati as-sabita anni, wato ina muku horo ku bi hanya ta wacce take ta tabbata daga gare ni. Wajiban kana aw manduban, wannan abin da za ku bi din wadda take kan hanya ta abu ne wajibi ko kuma mandubi ne, wannan hanyar da ita za ku bi. Wal muradu bi sunnatil khulafa'ir rashidin, abin nufi da sunnar halifofi shiryayyu, tariqatuhumul muwafiqatu li tariqatihi sallallahu alaihi wasallam, hanyar su wacce take mai dacewa mai yin daidai da hanyar sa tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Mala ya ce wa fihi anna fi'la sahabi sunnatun yu'malu biha. A hadisin akwai nuni da cewa aikin sahabi sunna ne, za a yi aiki da wannan abin da ya yi aiki da shi. Wa hadhihi al-fada'ilu aljumma, wa'annan falaloli gaba ɗaya a dunkule, lam takun li ahadin ghairihim radiyallahu anhu. Wannan falalolin gaba ɗayansu ba su kasance ga wani mutum babban da su sahabban, su ne aka faɗi haka a kansu, ba a ce sunnar wani mutum daban ba. Walan takuna li ahadin min ba'dihim, kuma ba za ta kasance ga wani mutum ba bayan su. Lidha, saboda haka, fa inna mahabbatahum wajibatu, lalle ƙaunar sahabbai wajibi ne. Wa hiya min al-iman, wannan ma yana daga cikin abin da za a ce masa imani. Fala yubghiduhum illa munafiqun, babu mai kin su sai munafiki. Allah ka tsare mu da nifaki. Wala yantaqisuhum illa shaqiyyun halikun, babu mai tauye su daga matsayin da suke sai marashin arziki halakakke. Faman kana minhum min ahli sabaqi, wanda ya kasance daga cikin sahabbai, wanda yake yana daga cikin waɗanda suka yi gaba-gaba fil islam wajen shigowa musulunci, kal muhajirin al awwalin, kamar masu hijira na farko, fa huwa a'zamu haqqan, to yafi girman haƙi. Walidhalika qila, saboda haka aka ce inna hubbahum min fara'idid din, lalle ƙaunar su yana daga cikin farillolin abin da yake na addini. Wakila, kuma aka ce innahu yurja ala hubbihim ma yurja ala tauhid min al-ajr. Ana fata akan ƙaunar da ake musu, ana fatan samun lada da irin abin da ake fatar a samu lada a ɓangaren tauhidi. Bala ya ce hadha qalilun min kathirin wa naba'un min faidi ma'ini fada'ilihim wa manaqibihim. Yace wannan kaɗan ne daga mai yawa, wata idaniyar ruwa ce daga ƙaton guri da yake cike da ruwa na maɓuɓɓuga na falalarsu da darajojinsu. Ma'ana abu ne ɗan ƙanƙane aka faɗa akan abubuwan da ya shafe su. Wabil jumla, a dunkule dai, fa sahaba, su sahabbai radiyallahu anhum, Allah ya dana su, shuhada'ullahi fil ard, su ne masu yi wa Allah shaida a ban ƙasa. Wa man aghdabahum, wanda ya fusata su, faqad aghdaba Allah, to lalle ya fusata Allah ne azza wa jalla, wanda ya buwa ya ɗaukaka. Fa bil hadith alladhi rawahu Muslim, a cikin hadisin da Muslim ya rawaito, anna Aba Sufyana, lalle Abu Sufyan, ata ala Salman wa Suhaibin wa Bilal, ya zo gurin Salman, Salman al-Farisi kenan. Wa Suhaib da Suhaib, wa Bilal da Bilal, wannan su ne suna daga cikin talakawa a cikin sahabbai. Kuma irinsu ne munafukai suka yi ishara zuwa gare su, suka ce anu'minu kama amana sufaha. Kuna ganewa? Da suka ce anu'minu kama amana sufaha, kamar yadda Allah ya kawo hikaya cikin suratul Baqara, anu'minu kama amana sufaha. Ai wata magana ce a zukatan suka bullo da ita, wata irin magana da take nuna kaskanta mutane. Wai ma imani ma irin yadda wawaye suka yi. Kun gane? Ma'ana wai su Bilal da su Suhaib, ma'ana su imanin da za su yi ba irin na waɗannan ba ne. Kun gane? Amma a ƙarƙashin ƙasa su ba imanin za su yi ba da gaske. Yawwa, ba imanin za su yi da gaske ba. Amma sai suka kautar da abin, suka haɗa shi a harshensu da irin wannan sala. To shi Abu Sufyan ya zo inda Salman da Suhaib da Bilal suke fi nafarin, ya zo cikin wata tawaga. Faƙalu, sai su Salman da Suhaib da Bilal suka ce, wallahi ma akhadhat suyufullahi min unuqi aduwillahi ma akhadhaha. Sai suka ce ai takubban Allah ba su ɗauke abin ɗaukewarsu ba daga gurin maƙiyin Allah. Kun gane Hausar tasu? Ma'ana ba su kashe Abu Sufyan ba. Takubba ai kamata ya su biyo ta kansa, ya zama babu shi. Qal, shi abin nan mai ruwaito hadisi ya ce, faqala Abu Bakr, sai na Abubakar yana gurin kenan, sai na Abubakar ya ce, ataquluna hadha li shaykh Quraish wa sayyidihim? Irin wannan magana kuma za ku faɗa ga dattijo na Qurayshawa kuma shugaban Qurayshawa, ku faɗi irin wannan maganar a kansa. Fa'ata Abu Bakar ne Nabiya sallallahu alaihi wa sallama fa akhbarahu. Shi sai na Abubakar din da kansa sai tafi yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ga abin da ya faru. Abu Sufyan ya zo cikin tawaga da wata tawaga tasa, kuma ga abin da su Bilal suka faɗa. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Bakr, ya ce ya Abubakar, la'allaka aghdabtahum, ta iya yiwa ka fusata su waɗannan mutanen da suka yi wannan maganar ga Abu Sufyan. La in kunta aghdabtahum, idan ko ka kasance ka fusata su, laqad aghdabta rabbak azza wa jalla, to tabbas ka fusata ubangijinka wanda ya bawa ya ɗaukaka. Kun ga yadda addini shi yake ɗaukar mutum. Ba mukamin sai yake kallo ba, wanda ya shigo shi yake yin sa shine yake kallo, shine mai daraja. Kuna ganewa? Kuma lokacin Abu Sufyanu ai bai musulunta ba sanda da aka yi wannan abu. Yana nuna daraja ta musulmi akan wanda ba musulmi ba. Fa'atahum Abu Bakarin, da sai na Abubakar ya ji Annabi sai ya faɗa haka, sai ya zo ya dawo gurin su Bilal din. Faqal, sai ce, ya ikhwata, ya ƴan uwana, aghadabtukum, shin na fusata ku? Qalu la, suka ce a'a, yaghfirullahu lak, Allah ya gafarta maka, har da addu'a ma suka yi masa. Ya ukhai, suka yi tasgiri da nuna tausasawa gare shi, ya dan uwanmu. Wa wallahi inni la'ajab, inji malam mai littafi, ce na rantsa da Allah ne ina mamaki. Sai kawo jumla itiradi, ya ce ba'da hadhihi al-fadl, bayan wannan falalar, li aqwamin. Idan ka cire jumla itiradiyya din ka hade magana ka, sai kaga ta miƙe ta yi kyau. Wa wallahi inni la'ajabu li aqwamin, kun gane? Yace ina yin mamaki ga wasu mutane, yatatawaluna ala ha'ula'il fudala al-ajilla, wanda suke sakin harshe su dinga doguwar magana akan waɗannan mutane masu daraja masu kima, alladhina hattu rihalahum fi jannati rabbil ardi was sama, wanda suka sauke siradansu a cikin aljanna, aljannar ubangijin ƙasa da sama. Na'udhu billahi min al-khidlan, muna roƙon Allah ya tsare mu daga mutum ya koma ya zama shi kaɗai bai da mai taimako, shine al-khidlan. Wa nas'aluhu subhanahu, kuma muna roƙonsa wanda yake ya tsarkaka. Kalmar subhana maf'ulun mutlaq ne, ana wanda nake tsarkakewa, cikakke tsarkakewa. To muna roƙonsa an yaj'alana bihim ma'a nabiyina Fi a'lal jinan, ya sanya mu tare da annabinmu a cikin aljanna wacce take madaukakiya. Anan za mu tsaya ya jama'a a wannan littafin.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam.
Wannan kalmar ta ihtazza.
Eh.
Idan ba
Idan aka ce ihtazza ba akan irin wannan ba, kamar ka ce mutum ma yana motsi saboda jin daɗi. Eh, yana girgiza, eh. A gane? Ai shi al-Imam Malik ya ƙi ɗaukar wannan hadisin, ya ƙi karɓa. Sai wasu daga cikin 'yan mazhabar Malikiya suke cewa ai abin da ya sa al-Imam Malik ya ƙi karɓar hadisin saboda kar wasu mutane su zato cewa al'arshi ya girgiza, su ce to ai wanda yake kai ma ya girgiza. Wai shi yasa shi al-Imam Malik bai karɓi hadisin ba. To amma ba hakan ba ne, saboda ai an kafa hujja da cewa shi al-Imam Malik ai ya rawaito hadisin da hadisin na al-Qudsi da yake cewa Allah subhanahu wataala yana saukowa ko cikin dare, haka ne? Yana saukowa. To ka kalmar wannan saukowar sai suka ce ah to ai da wannan ya ƙi karɓa ne saboda tunanin wannan tunanin, ai wancan ma shi yafi matsala na ce zai yi tunanin cewa za a samu matsala ya ƙi karɓa. Sai zama ba haka ba ne. Akwai wata ƙa'ida daban da su masu karɓa hadisi a ɓangaren mazhabar Malikiyya suke da ita banda tsari na masu karɓar hadisi na gidan mustalahul hadis. A gidan mustalahul hadis suna da ƙa'idoji da tsare-tsare na karɓar hadisi, su karɓi hadisi su ce masa sahih, ko su ce da'if misali, ko su ce hasan, ko wasu abubuwa na waɗannan alƙaf ɗin na hadisai suna da waɗannan ƙa'idodin. To bayan haka kuma wasu mazahib ɗin su ma sai suka sake shimfiɗa wasu ƙa'idodi daban banda na waɗancan mutane masu ilimin hadisi. Sai suka sa sai ya zama su ma sai sun auna hadisi sun ga ya hau kan wannan ma'aunin da suka sa, sannan su karɓe shi sai aiki da shi. Kun gane? Shi yasa za ku ga cewa akwai hadisi da akan maganar azumi. Ko da manzo sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ya rawaito hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana azumi ya manta ya ci ya sha, sai ya ce me? Ya ci gaba da azumin sa, ya ce Allah ne ya ce. Ai Malikiya ba su ɗauki hadisi ba. Ai sai ne. Har ya rawaito shi, amma suna da wani ma'auni nasu daban, sai su suka ga shi abu su a gurin su bai hau kai ba. Saboda haka suka ce a sai mutum ya rama ɗaya. Ai abin da yasa za ka rama ma saboda ma ba gangan kai ba. To sai ka rama tun da mantuwa ce. Kun gane? Yawa, amma in ka tafi kan ahlul hadith kamar irin tsarin Malam Albani, Allah ya masa rahama, shikenan ka huta. Kun gane? Shi kawai in ya samu hadisi sai ya tafi akai. Idan da ifi ne ba ruwansa da shi, ba zai aiki da shi ba. Kun fahimta? To wannan tsarin ya fi kwanciyar hankali. Aka ce annabi ya ce, ai shikenan. Ko? Yawa, idan mutum ya zama ba wani hadisi ya dogara da shi ba, ai sahihin hadisi ba sahihin hadisi mutum ya dogara da shi ba, ai da ifin hadisi ya fi maganarsa. Gane abin da nake faɗa? Eh, wani mutum daban idan ya yi wata magana ba sahihin hadisi ya dogara da shi ya yi maganar ba, to da ifin hadisi ya fi wannan maganar tasa. Eh, inda aka ce annabi kuma to ai maganar ta kare. Kun gane? Shine.